Bikin buɗe babban masallacin Alhisa da taken ƙasar Jamhuriyar Kamaru da kammalawa ne, sai babban bako wanda limami ne daga can ƙasar Masar wanda suka halarci buɗe wannan masallacin ya gudanar da rera karatun Alƙur'ani mai girma.
فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Daga nan sai wanda ya zama jagora wajen haɗa al'umma da kuma gudanar da wannan bikin, Alhaji Usman Yusuf, ya karanto irin abin da za su gudana a wannan buɗe masallacin.
Au mot de circonstance de monsieur le maire, de monsieur le maire adjoint de la commune d'arrondissement deuxième, le mot de circonstance de monsieur le sous-préfet de la commune de Douala deuxième.
Mataimakin shugaban karamar hukumar Duwala biyu, Alhaji Zakari Adamu Labo, shi ma ya yi nasa jawabin anda ya ce:
C'est avec un réel plaisir que je prends la parole pour ainsi manifester ma profonde reconnaissance envers El Hadji Chouaïbou, qui est le président de l'association Al-Ihsan et en quelque sorte aussi le promoteur de cette mosquée.
Ya ƙara jinjina wa shi matashin da ya gina wannan masallacin da kuma al'ummar da suka dafa masa, anda ya ce wannan masallaci dai ya zama gagarabadau a birnin Duwala. Sai ƙaramin magaji a ƙaramin hukumar Duwala na biyu, wanda shi ma ya zama babban bako a wajen taron, ya jinjina wa al'umma musamman na wanda ya gina wannan masallacin, anda ya ce matashi ne mai hangen nesa kuma yana fata al'umma za su goya masa baya wajen tabbatar da wannan katafaren masallaci wanda aka gina shi a ƙaramin hukumar Duwala na biyu. Anda
Majesté, je crois que pour la prochaine fête de Ramadan, vous n'irez plus à Monaco. Vous viendrez ici, c'est climatisé à l'intérieur et c'est particulièrement beau. Donc n'ayez plus peur, vous pouvez venir et on passera la prière du Ramadan ici.
Kuma ya gode wa al'umma yadda ya ce a yanzu haka dai musulmai na birnin Duwala suna da masallacin da za su gudanar da sallan idi ba sai sun je wani farfadiya ba. Ya ce ya kamata a zo a dinga gudanar da manyan bukukuwan sallan idi a irin wannan katafaren masallacin. Haka zalika sai babban limamin birnin Duwala da kewaye, Sheikh Malik Faruk, ya gudanar da sallan Juma'a. Da kammalawa ne sai kuma sakataren kungiyan sarakunan musulmai na birnin Duwala da kewaye, Farezo, ya karanto dokoki waɗanda aka sanya hannu wajen tabbatar da limamai wanda za su jagoranci wannan tafiyar na wannan masallacin na Alhisan, sannan da makarabai wanda za su taya limaman gudanar da ayyukansu na yau da kullum da ma ba su juma'a a hukumance.
Le Conseil des chefs traditionnels et dignitaires musulmans du Royaume du Sud-Ouest, considérant l'existence de la mosquée Al-Ihsan de Kouloulou au lieu-dit Nouvelle Route kilomètre 5.
Daga nan ne sai babban limamin ya yi mana bayani kan buɗe wannan katafaren masallacin, anda ya ce:
Wannan a wajen mu abin da za mu yi faɗa dai karuwa ne na al'umman musulunci, wa khususan ma a samu mutane masu himma irin wannan, kamar anguwa wannan da babu masallaci dama ya gina a musulmai da nan ko ta ina cikin Duwala, ba musamman adadin su ba wallahi. To shine wannan kaga abu ne mai himma, shi mutum wanda yake da imani shi zai ba da wajensa ya zuba kuɗinsa irin masallaci kamar haka. To abin da mutane za su gane shine ko yaushe kai irin wannan masallaci ka shina fa a cikin gari akwai mahukunta ko ina ka je wannan, to dole su yi maka izinin irin sallan juma'a haka. Ku duba abin da ya faru a sallan juma'a na yanzu, masalan kaman zuwa a ajiye motoci ko ta ina. To wannan ana tsima irin wannan hatsari, dole shi manya sun shina, kuma ya zamanto masu izini a hannun gari zo su buɗe, kama a ce chef communauté na al'umma da kuma limamin gari baki ɗaya wanda suka fara irin wayannan. To wannan shi ba kuke da juma'a fa, amma yawanci da suke irin wannan ba hakan nan, to su shina fa. To mu dai ba za mu ce komai ba, amma su gyara.
Mai martaba Sarkin Hausawan Duwala, Alhaji Adamu Usaini Labbo na biyu, shi ma ya nuna farin cikinsa da kuma shawarwari ga matasa waɗanda suke da hannu da shuni. Ya ce ya cancanta su dinga koyi na gudanar da ayyuka na alkhairi. Ga abin da ya ce.
Allah ya kawo mu wannan rana ta Juma'a, mun yi sallah lafiya kuma mun yi asiste a wannan buɗe wannan masallaci mai albarka. Muna farin ciki kuma muna fata Ubangiji Allah ya ƙara ma wanda ya yi wannan gina wannan masallaci ƙarfin gwiwa kuma ya ƙara masa arziki. Wannan abin farin ciki ne, yana daga cikin masallaci wato masu kyau a cikin wannan birnin mu ta Duwala. Mutum ne da ya ƙoƙari sosai, mun ga irin kashe kuɗin da ya cikin wannan gina masallaci. Muna fata Allah ya sa wannan abin da ya yi, Ubangiji Allah ya biya shi a mizani. Wannan kuma muna kira jama'a da dama da wato su yi koyi da irin wannan wato abin da ya yi. Muna kiran jama'a da dama masu arzikinmu da muna bukatun kamar su asibiti na musulmai da kuma makarantu manyan su university na musulmai, wato mu ma mu yi gadara da wannan kuma mu yi alfahari, wato abin farin ciki ne. To ana gine-ginen masallaci ko ta ina da sauransu, abin farin ciki ne shi ma. To amma muna kiran masu kuɗinmu da dama da shi ma wannan da ya yi wannan masallaci da ya tuna da yin kamar abubuwan da na koro muku, abu ne da wato zai taimaki musulmai kuma zai saka musulmai farin ciki da dama. Muna fata Allah ya taimaka mana, Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya a gidajenmu kuma wannan ƙasarmu ta Kamaru.